Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Muna karatu na 80 kenan. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda da Abdin da Juwaira suka lalubo mutumin da ya samu fasahar Abdin, ko kuma in ce mutumin da Abdin ya amfani da fasaharsa ya samar da wannan gagarumar fasaha matakin rank S. Babban yanzu abin da Abdin ya gano shi ne yana iya amfani da izzarsa, wani abu wanda bai taɓa faruwa ba a baya, wanda shi ma kuma bai taɓa gani ba, amma yanayin alaƙa ta ruhinsu kamar yana da kamar fasahohin guda biyu, kamar za ka iya cewa kamar abu guda ɗaya ne, kamar fasaha ce ɗaya mai fuska biyu. Shi wannan yaron saurayin mai suna Ayak yana iya amfani da fuska ɗaya, shi ma Abdin yana amfani da fuska ɗaya, saboda wannan alaƙar ruhin da suka samu. A dalilin haka Abdin zai iya amfani da izzarsa ya ƙara wa fasaha ƙarfi, kamar a ce idan fasaha a jikinsa take. Yanzu abin tambaya shi ne, abin da Abdin da Juwaira suke so su gane, shin Abdin zai iya yin irin haka ya ƙara wa Juwaira ƙarfin fasaharta? Tunda dai kun riga kun sani babban matsalar abin da yake, ko da Juwaira za ta iya koyon fasaha, lokacin da zai ɗauka kafin ta koya shi ne babban matsala. Kafin ma fasaha ta tashi daga matakin rank F ta je matakin rank A lokaci ne mai tsayi, balantana kuma a zo ana zancen kaiwa matakin rank S wanda hatta shi kansa Abdin bai taɓa kaiwa wannan matakin. So idan ya zamana cewa Abdin zai iya ƙara masa ƙarfin fasaha ta kai matakin rank A, zai zama su ma sun samu fasaha irin wadda Abdin ya samu. Sannan tambaya ta biyu shine, shin Abdin zai iya ɗaga ƙarfin fasaharsu idan ta kai matakin rank A ya mai da ita matakin rank S? Tunda kun ga shi ma ai sai da ya haɗa fasahohi sannan ya samar da fasaha matakin rank S. Shin zai iya ɗaga fasaha Ayak daga matakin rank A zuwa matakin rank S, tunda dai wa'innan fasahohin da ya haɗa ya samar da ita fasahar rank S ɗin shi Ayak ba shi da su? Shin idan ita ma Juwairan ya ɗaga fasaha ta zai iya mata haka ko kuma ba zai iya ba? Domin haka yana da matuƙar muhimmanci, zai haska masa, zai zama kamar ya samu wasu manyan sojoji wanda za su taimaka masa wajen yaƙi a nan gaba. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Gimbiyar za ta ɗauki aƙalla kwana 3 kafin ta koyi fasaha. Idan ta kammala sai su yi gwaji. Shi kuma Abdin zai yi amfani da lokacin ya shiga siratacciyar duniyar garin Abd domin gwada sabuwar fasahar da ya samu. Na gama. Juwaira ta katse masa tunani, ta miƙa masa hatimin da ke hannunta. Ya haɗa gira, hatimin bai yi cikakken minti guda a hannunta ba. Na koya. Sunan fasaha hasken nakiya. Mataki rank F. Ta ajiye hatimin a gefe ta kuma miƙa hannunta gaba ta samar da dunƙulen haske a kan tafin hannun. Ta zuƙe hasken cikin tafin hannunta kafin ta ƙara fitowa da shi. Abdin ya yi murmushi. Ko dai Juwaira tana da ƙarfin ƙwaƙwalwa sosai, ko kuma wannan fasaha tana da rauni da yawa. Ya miƙa hannu ya dafa kafaɗar gimbiyar. A wannan karon shekaru 10 ya tura cikin jikinta na izza. Domin izza ya karaɗe jikinta, bai ga allon tsarin ruhinsa ya yi haske ba, saboda haka yake tunanin izzar ba ta isa ba, ya ƙara yawan izzar zuwa shekaru 15. Duk da haka dai babu abin da ya faru. Ita ma Juwaira tana jira ta ga saƙo, to amma ba ta ga komai ba. Bayan ɗan lokaci ta girgiza kai, suka ƙara gwadawa a jere har sau biyu. A kowane lokaci babu wani canji da ake samu. Abdin baya rasa izza, ita ma kuma ba ta samun wani canji a cikin fasaharta kamar da yadda suka yi tunani za a samu, kamar kuma yadda Ayak ya samu. Hakan yana nufin kaɗai mai tsohuwar fasaha ne zai iya karɓar izza daga gurin Abdin ya ƙara ƙarfin fasaha kenan. Duk da cewa ba zan iya amfani da izza na ƙara miki ƙarfin fasaha ba, za ki iya ƙara mata ƙarfi da kanki. Sai dai kuma ko da kin kai matakin rank A, babu tabbacin za ki iya shiga matakin rank S da kanki. Abdin ya yi bayani a hankali cikin tunani. Me zai hana na yi amfani da hatimin fasaha hasken walƙiya? Na san matakin rank S ce, to amma wataƙila na koya kai tsaye, in ji Juwaira.
Gefen bakin Abdin ya ɗan karkace cikin murmushi. Akwai dalilin da ya sa bai ba ta hatimin fasaha hasken walƙiya ba. To amma akan ce a rashin tayi akan bi arha. Ya rufe ido ya samar da hatimin akan iska ya miƙa mata. Kada dai a manta, kowace fasaha mutum ya samar, fasaha tana juyewa a cikin tsarin ruhinsa ta koma mazaunin hatimi mai ɗauke da ɗalasimai. Irin wannan hatimi ya danganta da ƙarfin fasahar mutum. Mutum zai iya samar da shi ya rubuta shi a takarda, ko kuma ya amfani da sihirtacciyar fasaha wadda ake koya wa ma'abota izza ya kwafi fasaha kai tsaye daga cikin tsarin ruhinsa. Da irin wannan fasaha Abdin yake amfani ya samar da wannan hatimi domin dai ya ba wa wannan gimbiya ta koya, ko ya samu ƙarin soja a cikin sojojinsa. Sai dai kuma kallo ɗaya Juwaira ta yamutse fuska. Wannan hatimi ne? Abdin kawai murmushi ya yi. A zahiri babu wani hatimi a jikin takardar da ya bata. Kalma ce guda ɗaya tak a jiki, domain. An rubuta kalmar da tsohon yaren Juyad wanda a yanzu an daina amfani da shi. Bayan nan sai kuma zane launi-launi da suka cika jikin takardar. Ana amfani da ɗalasiman da ke jikin hatimi domin koyon fasaha. Yawanci akwai bayanai akan yadda za ka fassara ɗalasiman da yadda za ka yi amfani da su wajen koyo. Yawanci ƙananun fasahohi matakin rank F zuwa rank E ba su da sarƙaƙƙiya kuma hanyar koyonsu iri ɗaya ce. Mutane da dama ba sa buƙatar dogon bayani ko kuma littafi kafin su koyi irin wannan fasahar. Kamar dai yadda Juwaira ta koyi fasahar hasken nakiya a yanzu a gaban Abdin. To amma daga lokacin da fasaha ta kai matakin rank D, tana ƙara ƙarfi kuma tana samun sarƙaƙiya. Koyon irin wannan fasaha yana buƙatar nazari sosai da bayanin yadda za ka tsara ɗalasima. Kuskure kaɗan zai iya janyo rauni a tsarin ruhin ma'aboci izza. A lokacin da fasaha ta kai matakin rank B, akan yi shekaru ana koyon ta, kuma duk da haka babu tabbacin samun nasara. Matsala kaɗan idan aka samu za ta iya tarwatsa tsarin ruhin mutum. A matakin rank A kuwa ba a koyon fasaha. Duk da yake kwaɗayi na zama babban ma'aboci izza kai tsaye cikin ƙanƙanin lokaci ya sa mutane sun ƙi daina gwadawa. To amma a kusan kowane lokaci ana gamuwa da hatsari wanda yake sanadiyyar mutuwar ma'aboci izzar da ya gwada yin wannan aiki. Hatta Abdin bai da ƙarfin halin koyon fasaha a kan wannan mataki. Akwai lokacin da ya mutu sama da sau 20 domin dai kawai ya koyi fasaha guda ɗaya tak matakin rank A. Ya fi sauƙi mutum kawai ya koyi fasaha matakin rank F, sannan a hankali a hankali ya dinga ɗaga darajar fasaha zuwa gaba. Matakin rank S yana gaba da rank A nisa mai yawa. Ko kaɗan Abdin baya tunanin wani zai iya koyon fasaha matakin rank S. Ko da kuwa akwai littafin fasaha mai ɗauke da cikakken bayani. To amma ba a ƙwace wa yaro garma. Saboda haka ya rabu da Juwaira ta gwada sa'arta. Bayan ɗan lokaci Juwaira tana kallon hatimin sai kwatsam ta fara jin ɗaci a bakinta. Ta kai hannu gefen bakinta ta shafa, cikin al'ajabi ta ga jini yana zuba. Kafin ta ankara jinin ya fara zuba ta hancinta. Abdin ya miƙa hannu da sauri ya ƙwace takardar da ke hannunta. Ya matsa kusa ya ɗora tafin hannu biyu a gadon bayanta. Tsawon lokaci yana zagaye izza a cikin jikinta kafin dai budurwar ta dawo hayyacinta. Bayan ta farfaɗo, a hankali ta dube shi ta ce, Babu damar yin tsallake a tafarkin koyon izza. Abdin bai ce komai ba. Da a ce za ta iya koyon fasaha, to da hakan ya fi masa sauƙi sama da komai. To amma a yanzu dole ya yi amfani da Ayak. Idan ya samu nasara ya kashe abokan gabansa kuma ya buɗe kurkukun, daga baya sai ya yi lissafin yadda zai yi da saurayin. Amanar saurayin a halin yanzu tana hannun Sarki Kilot. To kuma shi kansa Kilot ɗin Abdin bai gama yadda da shi ba balle sojansa.
Sarkin ya zo ne garin ba don komai ba saboda amanar da take tsakaninsu da Shugaba Sani. Ta wannan fuskar za a iya cewa ya ma fi kusanci da Shugaba Sani akan Abdin. A matsayin Abdin na shugaba, dole yana buƙatar ya fi kowa ƙarfi idan yana so a yi masa biyayya. Tabbas daga lokacin da na ƙasa da shi a cikin rundunarsa suka fuskanci Ayak yana da fasaha irin tasa sak, musamman ma kuma idan suka fuskanci fasaha ita ce mafi ƙarfi da Abdin yake da ita, daga nan matsala za ta iya fara tasowa. Ya ja numfashi, duk da haka duniyar asali da Yunusu su ne a kan gaba. Idan dai har ya iya gamawa da su, Ayak ba zai taɓa zaman masa matsala ba. Take yanke shawara. Ya bar Juwaira ta kula da garin, shi kuma ya faɗa cikin sihirtacciyar duniyar garin Abd. Abdin ya kawo ziyara cikin wannan duniya a lokuta ba adadi a baya, a kowane lokaci akwai wuraren da bai isa ya ƙarasa ba. Ba ma ya kusantar su balle ya gano abin da yake ciki. Abin da ya sani shi ne wannan gurare suna ɗauke da aljanun dabbobi matakin Archbishop. Tunda bai iya kawar da Archbishop Batoyi da abokansa a duniyar da ya baro ba, Abdin baya so ya salwantar da rayuwarsa a banza a wannan duniya. Sai dai a wannan rana ya shigo da shirin yin canji akan yadda ya saba yin abubuwa. Yana shigowa ya tashi sama kan iska, sai da ya kai nisan mita 100 daga ƙasa sannan ya tsaya, ya samar da ƙawanyar wani irin sinadari mai kama da narkakkiyar ƙasa a kan tafin hannunsa, sannan ya danna sinadarin a cikin ƙirjinsa. Ba jimawa sinadarin ya ɓace ya shige cikin jikinsa ba tare da wani ciwo ko kuma wani canji ya faru a kan ƙirjin nasa ba. Ka zuƙi sabon sinadari mai ɗauke da sinadarin haske da walƙiya. Saurinka ya ƙaru zuwa tafiyar kilomita 100 cikin daƙiƙa guda. Abdin ya yi amfani da fasahar da ya samu ya nufi gabas. Duhun dare ya sa ba ka bambance shi da bishiyoyin da ke gurin. Cikin ƙasa da minti guda, Abdin ya bar cikin dajin. Yana nisa da dajin, duniyar tana ƙara yin haske. Daga can ƙarshen gajimare ya fara hango hasken rana yana tasowa. Akwai kusurwa uku a cikin wannan duniya, saɓanin duniyar da Abdin ya baro mai kusurwa guda huɗu: gabas da yamma, kudu da arewa. Wannan kusurwa uku da suke cikin wannan sihirtacciyar duniya su ne gabas da yamma da kuma arewa. Ko kaɗan babu kusurwar kudu a wannan duniya. Kusurwar gabas ita ce kaɗai mai ɗauke da hasken rana, domin ba wannan ne lokaci na farko da Abdin ya shiga wannan kusurwoyi ya kuma yi nazari a kansu ba. Kusurwar yamma babu haske, babu komai sai duhu, kuma kana ƙara yin yamma duhun yana ƙaruwa. Duk da ya samu ƙarin ƙarfi da kuma sabuwar fasaha, Abdin baya jin ƙwarin gwiwar tunkarar wancan kusurwa balle ma ya ga abin da yake cikinta. Akwai kusurwar arewa wadda take da ramuka. Abdin ya taɓa gwada yin wannan hanya kuma a ƙarshe bai ma san me ya kashe shi ba. Rami ne mara iyaka, daga ka fita daga wannan za ka faɗa wannan, ko kaɗan babu haske a gurin. Abdin baya shirin ƙara rasa ransa, saboda haka ya watsar da shirin shiga wannan hanya. A halin yanzu dukkanin hankalinsa ya taru a duniyar da ya baro da kuma yadda zai yi nasara a kan duniyar asali, saboda haka baya son gwada wani abu wanda yake zai janyo sanadiyyar ransa. Abin mamaki a cikin wannan duniya shi ne dalilin da ya sa babu kusurwar kudu. Tabbas wannan abu ne wanda ya daɗe yana ɗaukar hankalin Abdin, to amma Abdin baya shirin yin bincike a kan abin a yanzu ko kuma ma nan da wani lokaci. A duk lokacin da Abdin ya yi ƙoƙarin bin wannan hanyar, ya yi ɓangaren kusurwar kudu, sai kurum ya samu kansa ya dawo farkon inda ya fara. Kai, akwai lokutan ma da ya tsinci kansa an mayar da shi garin Abd, kai ka ce da ma bai ma shigo cikin duniyar ba. Tabbas wannan wani abu ne mai ban al'ajabi, amma ba shi ne abin da yake gaban Abdin ba a yanzu. Ba wannan ne karo na farko da Abdin ya shiga wannan hanya ba. Amma a wannan rana Abdin yana lissafin ya ƙara yin gaba sosai.
Abu biyu yake nema a wannan ziyara tasa da ya kawo. Na farko, ƙarin izza da kuma Irid. Bai san abin da ya sa ba, to amma yana ji a jikinsa zai buƙaci Irid nan ba da daɗewa ba, Irid ɗin ma kuma ba kaɗan ba. Bayan ɗan lokaci Abdin yana tafiya a kan iska, ya dakata ya ƙara yin nazarin muhallinsa. A daidai wajen da ya tsaya akwai hasken rana sosai ta yadda yana ganin komai. Akwai tsauni guda daga gefe, sai kuma daga can ƙasa akwai rairayi. Daga ɗan nesa daga daidai inda Abdin yake akwai kogi wanda faɗinsa zai kai zira'i 1000 da ɗoriya. Abdin ya sauko ƙasa ya taka bakin kogin. Kafin ya ƙarasa, a hankali rairayin da ke ƙasan ƙafarsa ya juye ya koma taɓo. Ya ci gaba da tafiya har sai da ya kai daidai inda taɓon ya haɗu da ruwan kogin. Abdin ya haɗe gira. Ya san wannan kogi sarai, ba fa wannan ne lokaci na farko da ya mutu a gurin ba. A haka daga nesa za ka ga kamar ruwan ko motsi ba ya yi. To amma muggan namun dawa ne a kwance a ƙasa sun yi lamɓo suna jira ka matso. Daga sanda ka fara taɓa yashin, daga nan za su farka. Kana taka taɓon za su kewaye ka, tabbas kafin ka ƙarasa wajen ruwan ka zama nama. Akwai lokuta da Abdin ya zo wajen yana jin ƙishirwa. Ya ɗebi ruwan zai kai baki, to amma kafin hannunsa ya kai, wani baƙin maciji ya haɗiye shi tare da ruwan da ke kan hannun nasa. Shi ma macijin wata dabbar mai kama da doki ta bayyana ta haɗiye shi. A ƙarshe dai Abdin bai san a cikin wata dabbar ya mutu ba. To amma abin mamaki a yau babu ko motsi. Ya ƙara yin taku ɗaya gaba ya ɗebi ruwan ya zuba a kan fuskarsa. Har yanzu dai babu motsi. Ya ɗauko fitila ya haska saman ruwan, ko kaɗan babu alamun wani abu a ƙasa. Daga ƙarshe dai ya yanke shawarar ya haƙe taɓon ya gani da idanunsa. Bayan awa guda yana haƙa ya dakata, har yanzu babu komai a wajen. Babu yadda za a ce dukkan aljanun dabbobin da ke gurin sun mutu. Bayan ɗan tunani ya ɗaga hannu sama ya samar da sabon sinadari ruwan ƙasa. Wannan sinadari bai yi kama da sinadarai biyar da aka sani ba: walƙiya, turɓaya, ruwa, iska da wuta. A haka sinadarin yana da sifa ta ruwa, amma kuma ya fi kowane irin ruwa kauri, kuma yanayin launinsa ruwan ƙasa ne. Idan baka sani ba sai ka rantse kawai Abdin ƙasa ce ya je ya zuba ta a kwano ya narka ta. Abdin ya yi tsalle sama ya sauka a kan tsakiyar ruwan ya kuma danna wannan sinadarin da ke hannunsa kan ruwan. Abin mamaki, a daidai sanda sinadarin ya haɗu da ruwan, a lokacin kawai sai ruwan ya ɓace ɓat. Babu ƙara, babu nakiya kuma babu wani canji. Kawai dai ruwan ya ɓace, babu shi babu alamunsa. A ɗan takin da ya wuce akwai ƙatoton kogi mai girman zira'i 1000 ta kowane ɓangare. Amma a halin yanzu babu komai, babu kuma abin da ya rage. Tsananin zafin sinadarin da ke hannun Abdin ya ƙone ruwan cikin rabin daƙiƙa. Wani abin mamaki, akwai halittu a can ƙasan ruwan sun takure a tsakiya. Yawan halittun ya kai 10,000, ƙananunsu da manyansu, wasu ma saboda ƙanƙanta Abdin baya iya ganin su, wasu kuwa saboda girma Abdin bai ma san wane jinsi ba ne. Kowacce a cikinsu ta sunkuyar da kai ƙasa sun ƙame ba sa motsi, kai ka ce wata bauta suke yi. Abdin ya haɗe gira. Dama inda suka ɓuya kenan. Wani murmushi ya zo kan fuskarsa. Halittun dukkansu aljanun dabbobi ne masu hatsarin gaske. A matakinsa na da kafin ya samu wannan sabuwar fasaha, ko kaɗan baya iya tunkararsu. A yanzu kuma abin mamaki, teburin ya juye su ne suke gudunsa. Domain, Abdin ya kira ɗalasimi. Sinadarin da ke hannunsa ya ɓace ya bayyana a can iyakar kogin. A daƙiƙa ta gaba sinadarin ya zagaye kogin baki ɗaya. Abdin ya miƙa ɗan yatsa ya nuna dubban aljanun da ke takure a ƙasan kogin. Sinadarin mai danƙo ya yi fitar burtu daga hannunsa ya daki tsakiyar aljanun.
Cikin wani yanayi mai kama da almara, sai sinadarin ya fara haɓaka yana ƙara yawa. Cikin ƙanƙanin lokaci sabon kogi ya bayyana a gurin. To amma fa kogin ba na ruwa ba ne, na sabon sinadari ne. Nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.